Za a tabbatar da duk wanda ya ci zaɓe an bashi haƙƙinsa. Za mu tabbatar da cewa duk wanda bai ci zaɓe ba, ba a ɗauki haƙƙin wani an bashi ba. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, jam'iyyar APC, ku fito ku shiga zaɓen nan kamar yadda sauran jam'iyyu suka yadda za su shiga. Kuma ku fito a dama da ku, saboda kamar idan aka ce kun janye daga wannan zaɓen, zai zama kamar abun kunya a gare ku. Al'ummar jihar Kano ba lalle su sake yadda da ku ba nan gaba idan kuka ce za ku sake fitowa ku shiga wani zaɓe. Amma idan kuka fito aka yi gumurzu da ku yanzu, to shine zai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lalle lalle kuna nan a matsayin ku na jam'iyya, kuma kun shirya yin adawa a jihar Kano, kuma za a tafi tare da ku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sharfaɗi, ban san wani irin 'yan adawar kake magana akan cewa suna cewa ko mun gaza ko wani abu mai kama da haka ba. Amma dai 'yan adawar da na sani na jihar Kano, manyan 'yan adawa da na sani a jihar Kano ba su wuce 'yan jam'iyyar APC, 'yan Gandujiya, magoya bayan tsohuwar gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje ba. Wayannan kuma a iya sani na a yanzu, a halin da ake ciki yanzu, ayyukan alkhairi da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɓaɓɓago, ta tattago, take yi wa al'ummar jihar Kano ta sa sun rufe bakinsu, hatta adawar ma ba sa iya fitowa su yi. Sun ma rasa me za su ce, sun rasa ya za su yi. Abu guda biyu suke iya yi. Wasu daga cikinsu wanda suke jin ba za su iya shigowa cikinmu a zo a tare a gina al'ummar jihar Kano, a gina jihar Kano tare ba, sun koma baki, sun ja bakinsu, sun yi shiru, sun koma gefe. Wasu kuma da suke jin cewa ba za a iya irin wannan alkhairin ba tare da sun sa hannunsu ko kuma da gudunmawarsu sun zo da ba tare da sun zo sun ba da gudunmawa ba, to yanzu suna tururuwa da guje-guje wajen shigowa cikin jam'iyyarmu domin a zo a yi wannan aikin.
Amma anya ko a ce haka Ganin yadda wasu da dama suke tsallaka suna tafiya gidan Sanata Barau.
A wannan kuma ai ba za ka ce yanzu in kan na ce maka misali ka lissafo min mutane waɗanda suke watakila zakakurai, waɗanda ka san su, na san su, al'ummar jihar Kano sun san su, amma sun fito sun tafi daga cikin wannan tsarin, sun tafi wajen wani Barau ko wani abu. Watakila ba lalle ka iya lissafo mun su ba. Maganar wannan ɗebe-ɗeben da Barau yake ai ba wani abu ba ne, kamar wani wasan yara ne. Waɗansu mutane ne waɗanda wasu ma daga cikinsu tun kafin a yi zaɓen shekara ta 2023 ɗin nan sun rabu da tsarinmu, mun rabu da su, ba tare muke da su ba, amma sakamakon suna so su je gurin Barau ɗin su samu ɗan wani abu ko su ɗan karɓo ɗan na cefane ko na ɗan saka wa a aljihu, sai su je su yi jar hula a ranar da za su je gunsa su saka, su je gurinsa su ce masa sun dawo Kwankwasiya, ya ɗauki ɗan abin da zai ba su, ya ba su su tafi. Bayan sun koma kuma su je su ci gaba da sabgoginsu. Waɗansu kuma cikin mutanen namu ne su ma haka kawai ganin cewa kamar irin ya sun mai da shi kamar irin wani butaccen ma, za su je kawai su karɓi kuɗi a gurinsa su dawo kuma su ci gaba da harkokin siyasarsu a gurin da suka ga dama. Sai su ɗauki kafar tasu daga cikin namu su je su karɓi kuɗaɗen a gurinsa, su dawo kuma su zo su ci gaba da yi wa Kwankwasiya hidima kamar yadda suka saba.
Batun jika makoshin 'yan jam'iyya, an ga 'yan kwanakin nan kukan ba da tallafi musamman ga fitattu da suka ba gudunmawa a kafin sada zumunta.
To ai ba kwanakin nan aka fara ba, Sharfaɗi. Mai girma a'a gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, tun da ya hau kan karagar mulkin jihar Kano yake irin wannan ƙoƙarin na taimakawa duk waɗanda suka taimake shi ya kai ga gaci a cikin wannan harkokin namu na siyasa. Zan baka misali, lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, ina ɗaya daga cikin mutanen da ko sati 3 bai yi akan karagar mulkinsa ba ya zaɓe mu da yawa daga cikinmu, ya biya mana kujera ta aikin hajji, muka tafi ƙasar Saudiya, muka je muka sauke farali. To kaga in dai mutum a cikin sati ukunsa na farko na cikin mulkinsa ya duba ya ga su waye suka taimake shi ko kuma suka ba shi gudunmawa a cikin tsarin siyasarsa har ya kai ga gaci, kuma a cikin wannan lokacin ya fara zakulo su domin kyautata musu, to ai ba za ka ce yanzu aka fara ba kenan. Dama abu ne wanda tun da ya zama gwamna yake yin sa. Watakila abin ne dai yanzu za ka iya cewa ya bunƙasa, ya faɗaɗa, ya girma ta yadda kowa ma ya san ana yi, ana ta hankaɗa mutane cikin alkhairi. Shine za ka iya cewa watakila yanzu abin ya yi faɗi, amma ba yanzu aka fara ba, magana ta gaskiya.
Kwanaki kaɗan an muku tonon asiri, an muku tonon siriri cewa waɗannan fenti da ake gani kuna yi wa makarantu Ba ma kuma ba ne, wani shiri ne na Agile ko karɓo.
Kai Sharfaɗi, ban so ka taɓa wannan magana ba, tunda akwai abokiyar aiki na Maryam Jan Kunne ta zo ta ja kunnen shi wannan mutumin wanda ya yi wannan maganar. To amma tunda ka faɗa, ni ma akwai watakila ɗan abin da zan mai masa, ɗan raddin da zan mai masa. Ba shakka a matsayinsa na babba a wannan jiha tamu, wanda duk mutumin da aka ce ya riƙe matsayi na kwamishina a jihar da yake, kuma musamman ma jiha mai girma da daraja kamar ta jihar Kano, ba shakka wannan mutum za mu iya kiransa mutum mai daraja, mai girma, kuma babban mutum da ya kamata a ce yana da kima da darajar da shi ya kamata ya kare wannan kima da darajar tasa, kuma al'umma ya kamata su kare masa wannan kima da darajar tasa. Amma abin kunya, abin ɓacin rai, abin baƙin ciki, shi wannan tsohon kwamishinan ya fito yana shiga kafafen yaɗa labarai yana faɗin cewa wai wa'annan ayyuka da gwamnati take yi, wai ba gwamnati ce take yi ba, wata ƙungiya ce take yi, ko kuma wasu ne suke zuwa su yi, su kawo kuɗi gwamnati ta yi. To alhamdulillah, mu dama ba mu ce gwamnatin jihar Kano ko kuma gwamnan jihar Kano da kuɗin aljihunsa yake yin duk waɗannan ayyukan ba. Kuɗi ne na al'ummar jihar Kano waɗanda ake samowa daga gwamnatin tarayya da kuma waɗansu ƙungiyoyi masu wanda suka shirya haɗa kai da gwamnati domin tallafawa al'umma, domin al'umma su ci gaba. Saboda haka ba da kuɗin aljihunsa shi gwamna yake yin wannan aikin ba, tabbas ba da kuɗin aljihunsa yake ba. Amma fa ya sani su shi tsohon kwamishina, shi lokacin da suka yi nasu mulkin shekaru 8 da suka wuce, irin waɗannan kuɗaɗen fa, Sharfaɗi, suna zuwa ana fito ana kawo su jihar Kano, kuma su maimakon a ce sun yi amfani da ire-iren waɗannan kuɗin sun zo sun yi wa makarantu fentin da suke cewa mun yi, sun gyara ajujuwan, sun siyi wato kujeru da tebura da sauran littattafai da yunifom, an ba wa ɗalibai an zuba ajinsu domin ɗalibai su samu cikakken kwanciyar hankalin zama a cikin aji domin su ɗauki darussa a cikin ajujuwansu. Maimakon su yi haka, sai su je su canza wa'annan kuɗaɗen su mayar da su dala, su dinga sunkuma su a cikin aljihunan babbar
Amma ci aka yi fa wai kai ma shaida ne, domin ka kawo wata makaranta ce tana cikin wani hali a wancan lokaci, kuma cikin gaggawa aka yi ɗauki, aka yi muku komai da komai.
Eh, da na kawo a matsayina na ɗan jihar Kano, laifi ne dan na je na ga al'umma ta a cikin wani yanayi, na ce gashi abin da ya kamata a yi musu? Kuma wannan abin da ya yi, ai yayi ne saboda ya san ni na san shi, kamar yadda ita ma Maryam Jan Kunne take cewa ka san ni na san ka. Ka gane, ya yi wannan abin ne a matsayin ya san ni na san shi. Idan bai min ba, ya san zan iya zuwa in ce na roƙi alfarma ko kuma na ce je yi wa al'umma ta wani aiki a wani guri, yaƙi. Saboda haka ina zuwa na roƙi wannan abin, aka je aka yi shi cikin sauƙi, watakila dan a yi amfani da irin wannan abin da aka yi a playing siyasa. Ka gane ko? Saboda haka amma a irin wannan yanayin, makarantu dubu nawa suka bari a irin wannan lalataccen yanayin?
Amma cewa ina amfanin baɗi ba rai, kun kasa ɗaukan ƙwararrun malamai. Ɗalibai ba su da malamai wadatattu, amma kun zo kuna gyaran ajujuwa.
Yanzu Sharfaɗi, da a ce mun zo mun samu makarantun nan a gyare tsaf, da ajujuwansu tsaf, da ɗaliban nan an ba su yunifom, an ba su littattafai, an ba su dukkanin kayan karatu, a ce ajujuwan da muke gyarawa yanzu mun zo mun same su babu wani aiki da za mu yi musu, me za mu zo mu fara yi? Ai ɗiban malaman za mu fara yi. To sai muka zo muka tarar da aji a lalace, makarantun duk a lalace, ɗaliban ma ba ma sa zuwa makarantar. Me ya kamata ka fara yi? Ai gyara ta ƙasa ake fara shi. Saboda haka idan ka fara shi ta sama, yanzu idan mun zo mun gama gyaran makarantu, mun zuba musu ajujuwa, mun ba wa ɗalibai wato uniform, mun ba su littattafai, mun ba su dukkanin sauran kayayyakin karatu da suke buƙata, me za mu yi kuma idan ba mu zo mun ɗebi malamai ba? Kuma malaman nan, Sharfaɗi, ba ka manta kwanaki a wannan gidan rediyon naku na Freedom kuka buga cewar kuka je kuka ɗauko labari cewa gwamna ya ɗebi ɗalibai, malamai da za su koyar a makarantunmu na firamare da sakandare har mutum sama da guda 5,000. Wa'annan ba mutane ba ne? Wa'annan ba malamai ne? Wa'annan Ganduje ne ya ɗebe su ko Abba ne ya ɗebe su? Ya kamata idan mutum zai yi magana ya san irin maganganun da zai dinga yi, kuma ya sani cewa masu sauraron sa fa mutane ne ma aƙilai, masu hankali.
Kun yi alƙawura da yawa, ciki har da abin da ya shafi samar da ruwan sha.
Na.
Sai aka ji wani rahoto cewa wai kun garzaya kun je kun nemo wani bashi.
Na.
Bayan kuma ku ne kuke ta Caccakar gwamnatin da shuɗe akan ciwo bashi.
No, ai kai ma ka san a nan la in dai in ka zo min da wannan batun kuma ai sai in ce zaka ƙaryata labarin da kuka buga a wannan gidan rediyon naku da kanku. Watakila kwanaki ko sati 3 ba a yi ba nan aka zo aka ana baku labarin cewar wannan labarin da aka buga wadda wata kafar yaɗa labarai a social media ɗin ta buga na cewar wai gwamnatin jihar Kano ta je ta ranto kuɗi a wata ƙasa ko Faransa ne ko ina ne, wai akan ta zo ta samar da ruwan sha, aka ce ba daidai ba, ba gaskiya ba ne. Wannan tsohon labari ne ko kuma tsohon bashi ne wanda gwamnatin Ganduje ta ciyo shi tun a shekara ta 2018, wanda Dr. ta ciyo wannan bashin kuma ta zo a wannan lokacin ta karɓi wani kaso daga cikin waɗannan kuɗaɗen da zumma za ta zo ta sama al'ummar jihar Kano ruwan sha a wancan lokacin, amma sai suka bige da ɓatar da waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka yanzu waɗannan raguwar kuɗaɗen da aka ga sun karɓi wa'yancan kasan farko ɗin sun kashe su ba tare da sun samar da ruwan ba, sai wancan lokacin gwamnatin Faransa ta ce ba za ta ƙara ba su wa'yannan kuɗaɗen ba. Saboda haka sai ta riƙe su wa'yannan kuɗaɗen gam. So yanzu kuma da aka samu canjin gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zama gwamna, saboda haka sai suka zo suka ce dama ga wata yarjejeniya da suka yi da gwamnatin baya, sun ba su kuɗi amma sun cinye wancan kuɗin. Sakamakon haka, saboda haka suka ga ba za su iya ci gaba da ba su wa'yannan kuɗaɗen ba domin sun san ba aikin za su yi ba. Shine yanzu suka ɗauko kuɗin suka ba wa gwamnatin jihar Kano, wanda ita kuma gwamnatin Kano ta karɓa, saboda wancan yarjejeniyar ba za ta iya zuwa ta zo ta ce ta janye wancan yarjejeniyar da aka yi da wancan gwamnatin ba, tunda kamar yadda shi mai magana da wato shugaban hukumar kula da basussuka na jihar Kano ya faɗa, ita gwamnati sai continuous process, ka gane, ba zai yiwu don wancan gwamnati ta yi Ɗorawa ake yi.
Ɗorawa ake a ci gaba.
Saboda haka ba zai yiwu don gwamnatin Ganduje ta ciyo bashi kai ka zo ka ce baka san da wannan ba. Saboda haka da suka ba da wannan kuɗi aka ce to bari mu karɓa mu yi amfani da shi wajen samarwa da al'ummar jihar Kano ruwan shan, wanda kuma a yanzu haka kai ma shaida ne, ka tabbatar da cewa an fara yin aiki domin tabbatar da al'ummar jihar Kano sun samu
Wataƙila bai zo unguwarmu ba ne aikin shi yasa.
Na'am?
Wataƙila aikin bai zo unguwarmu ba shi
Eh to ai ka san aiki ne wanda dole sai an yi shi, shi kansa ruwa, gidajen ruwan suna da buƙatar sai an yi musu aiki na gaske tukunna, sannan kuma watakila kafin a turo ruwan nan ma akwai ayyukan da dole sai an yi su. Bashir Shafaɗi, ba za ka gane irin lalacewar da abubuwa suka yi ba sai ka je ka dudduba ire-iren waɗannan guraren. Saboda haka aiki ne ba ƙarami ba, za dai a yi shi cikin sauri na sani, amma dai ba yanzu ba, ba lalle a ce an fara ganin
An ga kun ci gaba da buɗe makarantu wanda jagoran ku ya samu a waccan gwamnatin.
Na'am.
Har ma gwamna ya muku wani kwamiti da kuke bibiya waɗannan makarantu.
Na'am.
To na san watakila kana ganin ya abubuwan suke tafiya yanzu, har kun buɗe ta koyon tuƙi, an kuma sake buɗe ita ma informatics.
Na'am.
Kuma waccan gwamnati ta bada dalilai da yasa aka rufe, wai ba ku yi la'akari da waɗannan dalilai ba ne?
To ai basu ba, wanne dalilai suka bayar? Mu ba mu san dalilin da suka bayar ba. Kawai babban dalilin da suka bayar mu muka sani shine ba sa son al'ummar jihar Kano su shiga su karatu, ba sa son matasan Kano a kwashe su a je a koya musu sana'o'i a wannan makarantu, ba sa son su ɗebi matasan jihar Kano a koya musu sana'o'i a ba su jari domin su dogara da kansu. Sun fi so matasan jihar Kano su zama 'yan jagaliya, su dinga bin su suna harkar daba siyasa da su, suna ba su makamai, suna ba su kayan shaye-shaye, su saru wanda za su sara, su kwacewa wanda za su kwacewa waya, su yi ciwa waɗanda za su ciwa mutunci. Saboda haka haka suke son matasan jihar Kano su kasance. To mu kuma ba wannan tsarin ne a gaban mu ba. Muna so matasan jihar Kano kowa ya zama mai dogaro da kansa, mai ci da kansa, mai sana'ar yi, wanda ya san ko da wanne lokaci idan ka ce da shi ga wani abu mara kyau ije yayi, zai amfani da kwakwalwarsa na cewar ba zai bar abin da yake yi na sana'arsa da yake samowa da kansa rufin asiri ya je yayi wani abu da zai jawo wa kansa jangwangwama ba.
Zaɓen ƙananan hukumomi na tahowa.
Na'am.
Wasu na ganin cewa anya ko za ku bari a yi dimokuraɗiyya ta aikin ta a
To dama ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na zo wannan guri shine domin na yi roƙo ga ita jam'iyyar APC mai adawa a jihar Kano akan cewa su taimaka, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su fito a yi wannan zaɓe da za a yi a wannan wata 26 ga wannan wata kenan, domin ina mai tabbatar musu da cewa za a yi musu adalci, za a tabbatar da duk wanda ya ci zaɓe an bashi haƙƙinsa, za mu tabbatar da cewa duk wanda bai ci zaɓe ba ba a bashi, ba a ɗauki haƙƙin wani an bashi ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi jam'iyyar APC ku fito ku shiga zaɓen nan kamar yadda sauran jam'iyyu suka yadda za su shiga, kuma ku fito a dama da ku, saboda kamar idan aka ce kun janye daga wannan zaɓen zai zama kamar abun kunya.
A gare ku al'ummar jihar Kano ba lalle su sake yarda da ku ba nan gaba idan kuka ce za ku sake fitowa ku shiga wani zaɓe. Amma idan kuka fito aka yi gumurzu da ku yanzu, to shine zai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa lalle lalle kuna nan a matsayin ku na jam'iyya, kuma kun shirya yin adawa a jihar Kano, kuma za a tafi tare da ku.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe dai bai wuce al'ummar jihar Kano, musamman matasa mu masu amfani da kafafen sadarwa na zamani, a kan su ci gaba da baiwa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗin kai da goyon baya ta yadda za ta sauke dukkanin haƙƙoƙin da suka dogara a kanta ba.